To, ga wani zamanin kuma za a taka, amma fa wanda zai taka din ya gudu ko neman ruwa ya tawo mu sani ba. Kafin a fara ya fara neman ruwa, Allah kiyaye. To, masu kallon mu, ga dai nan kamar yadda kuke kallo, wato babban Shagon Shamsu daga ɓangaren wato Jamus. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Wannan dambe yanzu a yi shi a gama, sakamakon hadari ne ya haɗo. Gashi nan dai, ga dai damban nan, masu kallon mu, kuna tare da mu. Ayya, komai zai iya faruwa fa a wannan dambe. Gashi nan dai, ga dai damban nan. Ga dai damban nan fa. Ayya, la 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 la, ya shaƙo hannu fa, saboda Shagon Babba fa idan ya wasa, Shagon Babba.
Yana tasowa ga buga.
To, ga dai ruwa nan ya da za mu ƙara guduwa fa cikin rumfa. Wallahi. Kai dubo mu. Akwai wani Dogon Shagon Kajiji ya ce a baka ₦1,000. Me za ka ce wa Dogon Shagon Kajiji?
Na gode.
Daga murya sosai.
Shagon Dogon Kajiji, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina
Sama, sama mana.
To, Dogon Shagon Kajiji ya ce ya gode da wannan 1,000 da ka ce a bashi. Ya ce ya gode, ya gode, ya gode. To, Dogon Shagon Kajiji. To, ga Shagon Babba nan. Amma Shagon Babba ma tsoron ruwa yake ji ba. To.
Sababbin 'yan YouTube.
Shi Coach Roget, jiya mutane da yawa sun ji lokacin uwa an ce uwa kana da masaniya wai dan ban a Ramadan kake ce akwai matsala. To, ya ake, wace matsala ka hango?
Eh, ka san sanin mutum. Aka ce sanin hali ya fi sanin mutum.
Haka ne.
Ko ba ka bane? Gaskiya a yanda na shahara a wasan nan, na santa ta sani. Gaskiya wallahi duk abin da zai faru, la alamar gaibu illallah.
Haka ne.
Haka ne ko? Amma Allah na bani ikon san wani abu, wasu abubuwa game da
Daga ciki haka ɗan tsara tsara, eh.
Yawwa, game da wasannin yan damben mu. Duk wanda zai taka dambe, wallahi na rantse da Allah, idan ma yana son dambe, daga kawai takawa dambensa.
Damban Ramadan na jiya a turmin farko zuwa na biyu bai yi wani hoɓɓasa ba, bai yi ƙoƙari ba akan turmin ƙarshe da ya yi.
Eh, confirm.
Wace matsala ya samu a farko har ya kai cewa an ɗan kai wasu hare-hare wanda aka same shi?
Masha Allah. Wato matsalar da ya samu. Tashin farko, shawarar da na bashi. Ba shi yayi ba, ba shi yayi ba.
Kana so ka ce bai yi amfani da ita ba?
Bai yi amfani da ita ba ta. Saboda na ya san damben yaron. Saboda ya bubbuge shi, ya san masa, to amma sakamakon daɗewan da ya yi.
Bai yi damba ba.
Bai yi damba ba. Kuma bai yi damba da shi ba. Sai kasance ya ɗan sake. Ya ɗan tsaya. Ya ga zuwan shi tukuna. To kuma in dai zai tsaya tabbas ya ce zai ga zuwan shi. Akwai matsala.
Wato in dai zai zuwa.
Daga takawa damban na ce kai, na ce maka akwai matsala a damban nan.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda na ga abin da zai haifar da matsalar. Shi yasa ne wannan magana. To kuma dan Allah da Annabi, da aka yi damban a turmin farko ban ga matsalar ba, a turmi na biyu ban ga matsalar ba, amma da ya zo na uku na ba ƙara nuna mar cewa to kaga matsalar da nake gudu ta zo maka. To sai kuma gashi da na nuna masa haka, dan Allah ba ga ya gyara ba.
Eh, matsala turmin da yawa an ce turmin ƙarshe tabbas ya gyara wannan matsalar. Da a ce abin da ya yi a turmin ƙarshe Yi a farko, ana ganin matsalar ba za ta iya faruwa ba.
shi yayi a farko. Wallahi ba za ta kai haka ba. Wallahi tallahi.
Ba ka ganin dubawa da ya riga yanzu ya yi teɓa, shi Ramadan ya yi nauyi, ba zai iya motsawa ba kamar inda ke motsi da.
Ai dan haka nake ce masa ko da yaushe, ko da a tsaye yake, ya riƙa juya hannunsa yana gaba da ya juya shi, saboda joint ɗin nan da nan duk gabaki ɗaya su samu dama.
An ce wani zubin ku kuce kafin dan wasa ya zo za ku ja shi ku bashi amala da haɓu ya ci sosai, kaga zai ƙara nauyi. Me yasa kuke ba 'yan wasan ku wannan haɓu haka da amala su ƙara nauyi?
Gaskiya magana Allah, ni dai magana abu ni na ci shi a da kuma na samu tasiri game da abu.
Haɓu.
Eh, to amma na yanzu magana Allah.
Shi sa kake ba ne yanzu ma suke ci.
To na yanzu gaskiya ni ban ba ko ban ba, babu wanda na ce ci. Na dai ce dai mutum ya ci ya nama ya ƙoshi, sannan kuma ya kasance ya riƙa cin abinci yana ƙoshi, kai ya dai baka shi da yunwa. Yawa to wallahi tallahi ta ci uwar abu.
Bahagon 'Yan Sanda, ana ganin da yawa mutane dawowar da kai kamar ana wai Bahago, bakin Bahago ya dan kwanta, sai aka Bahago dai inda yake dai haka yake, sai dai yan gyararraki wanda ake ganin cewa Bahago yanzu in ya dage da training zai iya dawo da su. Ko me ka hanga?
To gaban na mene?
Da wasan ka misali.
To wasa lahiya lokaci nan muna yi. Allah ya ba sa kawai.
To shikenan, a Dogon Kyallu kun yi wasa da shi, wanda ana ganin cewa a da da kun taka da mura Dogon Kyallu, kamar a ce minti 1, minti 2, 3, za a gani kamar Dogon Kyallu ma yana gudu haka. To amma yanzu ko kuma Bahago rashin training ne, ba mu sani ba.
To ko jiya ɗin da muka ya ki tsayawa ne. Tahiya nake yana matsawa.
Da ya tsaya me kake gani?
A gude na a mutu kawai.
A mutu liman.
Ayi mana.
To ga babban wakilin Bahago Shagon 'Yan Sanda, ya suna malamin? Aliyu Abdullahi, ga kai ga Bahago. Eh, ya kake ganin damban Bahago a yanzu?
Gaskiya dai training dama zai kare yi. Kuma in yayi training damban shi za ta dawo. Dama Damban tana nan.
Gaskiya ne.
Insha Allah damban tana nan, za ta dawo damban.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da kamar yadda kuke kallon hadari yau a jihar Kano, gashi nan yana ta ƙara tasowa, kuma ga dai 'yan wasa na za mu samu ko wasa ɗaya ne mu samu hasko muku ku gani. To Roger, eh, wace magana ce?
Dan Allah dan Annabi, masoyan mu na Jamus da sauran ƙasashe. Dan Allah ina roƙon Allah. Dan Allah dan Annabi. Mu kwata-kwatai. Muna bakin gwargwado wallahi.
Kuma.
Na rantse da Allah da Annabi game da 'yan wasa samu nasara. To ya kamata mu ma da Allah A riƙa leko mu.
a dinga leko ku.
Dan Allah ana dan bamu, don wallahi in aka ce ba a duba mu
Wato ka ce kuma idan ana dan dumama ku, aikin ma zai fi tafiya.
Na rantse da rabu samawati. Aikin in ba sai ya ninka haka ba shege nake.
Da shi ke.
Kuma a gwada min ko so ɗaya a gani.
To shi ke.
A ce Roge ga kaza.
To, Ta.
A aiko min. Wallahi dan sa a jihuna.
Eh, ka ji ƙarfi.
Yan uwana. Saboda yanzu ban yi aure ba sai ya kannai da yayye.
Gaskiya ne.
Nauyi da ke kaina. Wallahi tallahi.
To ba To shi kenan.
za a ga canji.
To ga dai hadari na, bari mu kawo muku wannan damba ɗaya mu gudu a ƙarshe. Gashi na dai wani yaro. Ha. Ya sumar da shi a lokaci guda ɗaya. Gashi nan wanda wannan damba dai alakore ne na an yi ruwa muka kawo muku. Eh, coach Sanun Kurna. Yau daidai da mun ga an yi ruwa, kai ma coach mun ga ka kama hannunka, kai ma ka ɗaure ka ja baya. Akwai da yawa mutane wanda suke cewa aikin ku yana kyau, amma kuma wasu gurare ya kamata a ce ku ƙara ƙaimi. Amma ba akwai ɗaya coach ɗin wanda shi ma ya magana cewa wai ina ji ɗan ɗumama ku ne da ba ku ɗan samun ɗan motsi mora a jikin ku, shi yasa ba ku ƙara samu. Ko me za ka hango da wannan?
Eh, ka san dan ba a baya an yi shi saboda me ake cewa neman suna. To amma an waye gari yanzu dambe ya zama kuɗi. Tunda me ya zama kuɗi, ai duniya tana kallo. A before har naira 30 an shiga dambe. Aka zo 50, aka zo 100, yau an waye gari ana shiga dambe naira 1000. Wannan abin da ake ta fama da shi na rashin wayewa har kwanan gobe akan sa aiki. To mu dama abin da yake damun mu, ya za a yi mutumin da kake ƙoƙarin ka nuna masa kayi harkar nan kafin yayi. Kuma kana son ka bashi gudunmawa cewar yayi kuskure ya gyara. To amma kuma babu wanda zai tsana in ba kai ba. Saboda gani zai yi tunda bai ga damban ka ba, wai saboda bai zo lokacin da kake damba ba. Dan yanzu ka daina damba ka zo kana ba sana'ar gudunmawa, to wai baka saka gaya mai yaji ba. To wannan gaskiya matsala ita take damu, ba wani abu ba. Ko da ba a bamu ko sisi, tunda mun yi damban nan na zahiri.
Duniya ta gani.
Yawa, duniya ta gani. Dan yanzu aka wannan magana da kake da ni Sanin Kurna. Wanda ya ga dambe na zai ce har yanzu daman ina nan.
Gaskiya ne.
Wanda kuma bai ga dambe na ba, ƙarshen ta ma ya ce kada Allah wancan sakare ƙyalai.
Gaskiya ne.
Saboda bai san bai san abin da aka yi baya ba.
Bai san me kai ba a baya. Gaskiya ne.
Mu mun yi dambe ne saboda kishi mu kare yancin arewa da Jamus gaba ɗaya.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
To coach Sani Kurna, mun gode. To yau ga ma a cikin rumfa ba. Kan ku gama mu samu muku wasa ba, yau ruwa aka sha, gani ga jama'a. Saboda haka muna nan a cikin rumfa. Wallahi ruwa aka sha a jihar Kano. Saboda haka kamar yadda kuke kallo, kun ga ruwa a farko na ɗan ɗauko muku na nuna muku. To yau an sha ruwa a jihar Kano. Saboda haka